Na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Maryam Dauda ce tare da Zara Aminu Fage da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na rana a yau Juma'a 27 ga watan Oktoba na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Sojojin Isra'ila sun ce sun sake kai wani samame ta ƙasa a zirin Gaza, yankin da suke kai hare-hare ta sama kan mayaƙan Hamas kusan makonni 3. Fadar White House ta faɗa cewa sojojin Rasha na aiwatar da hukuncin kisa kan sojojinta waɗanda ba sa bin umarnin yaƙin da take yi a Ukraine. A yau Juma'a, ɗaruruwan 'yan sanda da jami'an tsaro na ci gaba da ƙara ƙaimi wurin farautar wani mutum mai shekaru 40 a jihar Maine, wanda ake zargi yana da alaƙa da harbe mutane 18 a birnin Lewiston.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya bayyana cewa shi da sauran gwamnonin jihohin Arewa maso yammacin Najeriya suna aiki tare don ganin an magance matsalar rashin tsaro a yankin. Sannan ya jaddada yin kira ga al'umma game da rawar da za su taka wajen kawar da matsalar.
Domin in babu haɗin kan al'umma, kaga dai informant mai ba da bayanai ga 'yan barayin cikin garuruwan mu yake, wani ma cikin ɗaki ɗaya kuke kwana baka sani. So baka iya ganewa wane ne, amma bayanai da mutane za su riƙa ba da, ya kamata mu ba wannan abun muhimmanci.
To muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji yadda masana harkokin siyasa ke ci gaba da mai da martani dangane da hukuncin da kotun kolin Najeriya ta yanke jiya akan zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023. Sannan za ku ji cewa hukumar raya birnin Abuja ta yi watsi da jita-jitar da aka yi ta yadawa kan cewa ministan birnin zai rushe sashen babban masallacin tarayya. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Juma'a a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Duniyar Amurka. A wannan makon ma shirin ya duba batun rikicin Isra'ila da Hamas da kuma matakan da Amurka ke ɗauka a yankin. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Da yammacin jiya Alhamis, sojojin Isra'ila sun ce sun sake kai wani samami ta ƙasa a zirin Gaza, yankin da suke kai hare-hare ta sama kan mayaƙan Hamas kusan makonni 3. Dakarun Isra'ila sun ce farmakin na takaitaccen lokaci ne, yayin da tankunan yaƙi da sojojin suka yi artabu da mayaƙan Hamas tare da lalata makaman harbe tankokin yaƙi kafin su koma yankin Isra'ila. Sojojin sun kai harin irinsa na biyu a cikin kwanaki, wanda shine kutse na baya-bayan nan yayin da suke shirye-shiryen yin cikakken mamaya ta ƙasa. Sannan sun kai ƙarin wasu hare-hare ta sama waɗanda suka lalata yankunan zirin Gaza, inda mazauna yankin ke fama da ƙarancin abinci da ruwan sha da sauran kayayyaki, biyo bayan kutsen na baya-bayan nan. A halin da ake ciki kuma, sojojin Amurka sun kaddamar da hare-hare da sanyin safiyar yau Juma'a a wasu wurare biyu a gabashin Siriya da ke da alaƙa da dakarun kare juyin juya hali na Iran, a cewar sakataren yada labaran ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon, Brigadier Janar Pat Ryder. A jiya Alhamis, fadar White House ta faɗa cewa sojojin Rasha na aiwatar da hukuncin kisa kan sojojinta waɗanda ba sa bin umarnin da ya shafi yaƙin da take yi a Ukraine. Lamarin da ake kyautata zaton na nuni da rashin haɗin kai a tsakanin sojojin na Rashan. Kakakin Majalisar Tsaron Fadar White House John Kirby ya shaida wa taron manema labarai cewa muna da labarin cewa sojojin Rasha na aiwatar da hukuncin kisa ga sojojin da suka ƙi bin umarni. Kirby ya ƙara da cewa muna kuma da labarin cewa kwamandojin Rasha na yin barazanar kashe dukkan rukunin sojoji idan suka nemi ja da baya daga harba makami mai linzami a kan Ukraine. Yana mai cewa wannan rashin imani ne. Ofishin jakadancin Rasha na Washington bai ba da amsa kai tsaye ba ta kafar imel da muryar Amurka ta tura masa.
To.
To madalla, kafin ku ji ƙarashin labaran duniyar, zamu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da ake ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga musamman a sassan arewacin Najeriya, da ko a safiyar yau Juma'a rahotanni sun ce 'yan bindiga sun kashe mutane uku a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar Zamfara. Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya bayyana cewa shi da sauran gwamnonin jihohin arewa maso yammacin Najeriya suna aiki tare don ganin an magance matsalar rashin tsaro da ta'addabi yankin. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin wata hira da wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulra'uf.
Ganin irin ƙoƙarin da kuke yi a wajen magance tsaro, kuma wannan matsalar ana fama ne a arewa maso yamma gaba ɗaya. An baya ga matakan cikin gida da kuke ɗauka, akwai wani shiri na bai ɗaya da kuke ƙoƙarin yi tsakaninku da saura gwamnatocin arewa maso yamma?
To alhamdulillah, gaskiya a wannan ɓangaren kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin gwamnonin nan tun da aka rantsar da mu muke taro tsakaninmu, kuma mun yarda cewa matsala arewa a maganar da muke guda biyu ce mafi muhimmanci: matsalar tsaro, matsalar harkar noma, wanda kashi 85% na mutanenmu harkar noma suke. Mun yanke hukuncin cewa za mu yi aiki tare. Yanzu haka mun sanya rana da za mu mu haɗu da babban shugaban banki na Afirka wanda suke ba da tallafi wajen gina harka ta noma, infrastructure da power da kuma harkar tsaro. So insha Allahu dukkan mu za mu ɗunguma mu je mu same su mu nemo wannan irin tallafin da ake nema. Kuma tun kafin ma a yi taron, wasu gwamnoni sun nemi goyon bayanmu da kuma sharing information, yadda za mu riƙa tattara bayanai tsakaninmu. Kuma gwamnan Zamfara tuntuni ya nemi irin tsarin da muka yi, mun bashi, shi ma yana haɗawa da irin nashi tsarin da doka. Yanzu maganar da ake haya kadamar da dokar shi, 'yan majalisa sun yi passing ɗinta. Sakkwata ya naɗa kwamiti, sun zo Katsina, sun fahimci me muka yi, kuma sun tafi suna aiki. So ina ganin idan muka haɗu, kataro nan na taro nan, kataro nan na taro nan, to insha Allah dukanmu kuma haɗin kan da muke samu yanzu gaskiya abu ne na gode ma Allah. Kuma irin yadda muke yin abubuwanmu tsakani da Allah, ina ganin in muka ɗore a haka, jiha ƙasashenmu na arewa maso yamma za su hau bisa turba ta tattalin arziki da zaman lafiya.
Samar da tsaro a makarantu shine abin da ke ƙara jan hankulan al'umma a yanzu, gani yadda ake sace-sacen ɗalibai a makarantu a yanzu.
Tun lokacin da aka ɗauki 'yan makaranta a Kankara, gwamnatin jihar Katsina ta wancan lokacin ta yi shirye-shiryen yadda za a riƙa tsare makarantu tare da 'yan sanda da jami'an tsaro da 'yan bijilanti. Kuma ina ganin har yanzu muna bibiyar wannan abun, na tabbatar da har yanzu suna kan shi ana yi. Amma abin da ya fi muhimmanci shine abubuwan nan dole, kullum magana ta kenan, sai jama'a na community sun taimaka wajen tabbatar da cewa sun yi haɗin gwiwa tare da jami'an tsaro domin a kawo matsalar tsaron nan ta zo ƙarshe. Domin in babu haɗin kan al'umma, kaga dai informant mai ba da bayanai ga 'yan barayin cikin garuruwan mu yake, wani ma cikin ɗaki ɗaya kuke kwana baka sani ba, wani cikin 'yan siyasa ne, cikin jami'an tsaro ne, wani cikin masu kuɗi ne, wani cikin talakawa ne. So baka iya ganewa wane ne. Amma bayanai da mutane za su riƙa ba da da ɗaukan mataki da tambayoyi ga wanda aka ga yanayin rayuwar shi ya canza ga yadda aka saba, ya kamata mu ba wannan abun muhimmanci. So kira na ga al'umma shine a haɗu baki ɗaya, abun a yi addu'a kuma a aikace a taimaka ma yaran nan da sauran jami'an tsaro.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda kenan a hirarsa da wakiliyar Muryar Amurka Halima Abdulra'uf. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniya.
A yau Juma'a ɗaruruwan 'yan sanda da jami'an tsaro na ci gaba da ƙara ƙaimi wurin farautar wani mutum mai shekaru 40 da haihuwa a jihar Maine da ke arewa maso gabashin Amurka, wanda ake zargi yana da alaƙa da harbe mutane 18 da aka yi a gidan wasan bowling da gidan shan barasa a birnin Lewiston.
Shugaban 'yan sandan jihar Maine, Kanal Williams Rose, ya ce wanda ake zargin Robert Card yana ɗauke da makami kuma yana da haɗarin gaske, sannan duk wanda ya ci karo da shi ya yi kira 'yan sanda maimakon ya tunkare shi. 'Yan sandan da jami'an tsaro sun fi mayar da hankali a ƙoƙarinsu na jiya Alhamis ne akan wata kadara a Lewiston ta dangin Card. A yau Juma'a an rufe makarantu a Lewiston da makarantu na gundumomi da ke kusa da Lewiston yayin da hukumomi ke ci gaba da binciken. Shugaban Amurka Joe Biden ya ba da umarnin a sauke tutoci a fadar White House saboda jimamin harin da aka kai na baya-bayan nan a ƙasar. Sannan ya sake yin kira da tsaurara dokokin mallakar bindiga. Rundunar sojin Amurka ta ce wani jirgin yaƙin ƙasar China ya zo kusa da nisan taku 10 da wani jirgin Amurka kirar B-52 da ke shawagi a kan tekun kudancin China, wanda ya kusa haddasa haɗari. Tana mai jaddada yiwuwar afkuwar lamarin yayin da ƙasashen biyu ke neman yin tasiri a yankin. Rundunar Amurka a yankin Indo-Pacific a cikin wata sanarwa da ta fitar da yammacin jiya Alhamis, ta ce a cikin tsakar dare jirgin Shenyang J-11 na China yayo kusa da jirgin saman sojan Amurka da gudun da ya wuce kima. Sannan nisan tsakani bai wuce taku 10 ba da gaban jirgin B-52 na Amurka, wanda hakan ya kusan jefa duka jiragen biyu cikin haɗarin karo da juna. Sojojin suka ce muna da damuwa matuƙa akan matuƙin jirgin bai san yadda ya kusan haddasa jiragen yin karo da juna ba. Ma'aikatar harkokin wajen China bata amsa buƙatar yin sharhi nan take ba. Amma a wani lamari makamancin haka a watan Mayu, gwamnatin China ta yi watsi da ƙorafe-ƙorafen Amurka tare da neman Washington da ta kawo ƙarshen irin waɗannan shawagin a saman tekun kudancin China.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Bayan hukuncin da Kotun Kolin Najeriya ta yanke a jiya Alhamis akan zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023, inda ta tabbatar da nasarar da shugaba Bola Tinubu ya samu, masana harkokin siyasa na ci gaba da tofa albarkacin bakin su. A wata hira da na yi da Dr. Abubakar Umar Kari, malami a jami'ar Abuja, ya ce yanzu kuma an rafa wani babi an kuma shiga wani.
To, shi wannan hukunci wato ya kasance kamar wani babi ne aka rufe, wani kuma aka buɗe. Ya kawo ƙarshen duka wasu abubuwan da suka jibinci zaɓen shugaban ƙasa na 2023, tunda daga wannan kotun kuma babu wani inda za a kai kadu. To, amma kuma abin da wannan yake nufi shine cewa da waɗanda suka yi nasara da waɗanda ba su yi nasara ba, to za su kalli gaba. Wato a taƙaice dai waɗanda suka yi takara da makarabansu da magoya bayansu da kuma jami'ansu za su sake wani lale. Wato za a fara wata tafiya, a fara tunkarar musamman zaɓuka da 2027.
To idan shugaban ya nemi haɗin kan 'yan adawa wajen aiwatar da ƙudurorin ciyar da ƙasa gaba, kana gani za su bashi a halin da ake ciki?
Eh, to ba alaman shugaban zai nema in dai banda magana ta fatar baki wanda kuma ya riga ya yi. To amma ina ga babu wani da ya ɗauka ko kuma wani abu da ya nuna akan cewa zai gayyace su a cikin gwamnatinsa, idan banda 'yan ɗaiɗaiku wanda sun riga sun bi shi, kamar irin tsohon gwamnan jihar Rivers, ainihin su 'yan jam'iyyar PDP da kuma magoya bayan Atiku Abubakar, ba na tsammani ko an gayyace su ba za su zo. Kuma shi ma Tinubu ba na tsammanin cewa da gaske yake yi zai gayyace su, saboda za a ce kusan shi ma gidansa a cike yake, yana da makarrabai da magoya baya da waɗanda suke da cewa sun taka rawa wurin kawo shi, kuma kowanne ya wanke kwanansa yana tsammani a saka masa ko kuma a biya masa bukatunsa.
Idan na fahimce ka, hakan na nufin ta ɓangaren mukamai?
Eh, a yawanci a ƙasashe irin wannan masu tasowa irin Najeriya, in an ce gwamnatin haɗin gwiwa ko kuma idan wanda ya nasarar zaɓe ya gayyaci abokan adawa, to abin da ake nufi shi ne cewa ya raba musu mukamai. Idan kuma kamar sauran harkokin gwamnati ne, to dole ne shugaba Tinubu da jam'iyyar ta APC dole su aiki da 'yan adawa. A tun da fiye da sulusun gwamnonin jihohin Najeriya ai gwamnonin 'yan adawa ne. Sa'annan kuma a majalisar tarayya, majalisar wakilai ta mafiya rinjaye ma 'yan adawa ne.
To a ƙarshe, wane kira za ka yi ma 'yan siyasa, musamman waɗanda ba su samu nasara ba a kotu, a kan a tafi tare dai a tsira tare don ci gaban Najeriya?
Yau to mu a kullum abin da muke faɗa shine demokradiyya kamar wata tafiya ne mai nisa wanda sannan a hankali ake kai ga gaci. Sa'an nan kuma demokradiyya ta gaji a yi haƙuri, a yi juriya. Sa'an nan kuma ita siyasa daman yau ana yi da kai ne, gobe ba a yi da kai. Sa'an nan kuma al'umma su ma su fahimci cewa ɗaukan wani mataki da cewa an dawo daga rakiyar siyasa ko kuma rakiyar demokradiyya ba zai haifa wa kowa ɗa mai ido ba. Zaben 2023 ya wuce, a duba gaba, abinda ba a samu yanzu ba ana iya samu nan gaba.
Dr. Abubakar Umar Kari kenan na Jami'ar Abuja. Hukumar Raya Babban Birnin Tarayya Abuja ta ce san babu ƙamshin gaskiya a labarin da aka yi ta yayatawa na cewa ministan birnin Nyesom Wike zai rushe sashen babban masallacin tarayya da ke Abuja. Babban sakataren hukumar Raya Abuja ta FCDA, Injiniya Shehu Hadi Ahmed, ya ce ba abin da zai shafi ginin masallacin. Ga wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya da ƙarin bayani.
Babban masallacin na Abuja wanda ke tsakiyar birnin na zama bigiran da matuƙar mutum ya shigo Abuja zai ga hasumiyarsa daga nesa, kuma shine mafi girman masallaci inda ake wa ƙasa addu'ar salama, musamman ma lokacin azumin Ramadan.
وما ربك بغافل عما تعملون. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين نتلو عليك من نبأ موسى.
Injiniya Shehu Hadi ya ce aikin faɗaɗa hanya zai ratsa ta ɗaya daga filaye mallakar masallacin da ke gefe, wanda wani kwari da kwazazzabo ya raba shi ma da masallacin.
Gefe ne fili wanda ita kanta masallacin ba wai ta nemi wannan filin don faɗaɗa masallaci ba ne, don ta gina waɗansu shaguna ne irin makarannin su hakan nan.
Da wasu abubuwa watakila na samun kuɗaɗen shiga
Shiga da fita, yawa. To mu kuma a matsayin mu kuma Allah ya ɗora mu a kayan muna alaka da kula da raya birnin tarayya, muna da hakkin kar mu bari a zo a zubi kuɗin jari na masallaci a irin guri mai kama haka, daga baya wani dalili ya kawo za a gina hanyar a ɗauka, saɓanin irin abun da ya taɓa faruwa inda ake da flyover na gurin Mabushi. To irin wannan togashiyar ne muka ba ma masallaci kar a bari a yi wannan ginin a lokacin da muka ga wannan wurin shekara 3 ko 4 da suka wuce, lokacin ma yana matsayin darekta ne.
Ga tunanin ko ministan Abuja Wike na da wata mummunar manufa kan masallacin, Injiniya Hadi ya ce duk maganar da mutum zai yi, ya yi bincike tukun kafin yanke hukunci.
An ɗauki abun da ya kama in hanyar an tasan mai ga abun da za ta ɗauka. A bayanan da muka kai masa wanda muka nemi ya bada amincewa shine abun da ya rage a bar ma masallaci, kuma ya amince an bar ma masallaci. To yanzu abun da ya rage kawai mu samu cikakken gurin da zamu zo a ce gashi an samu guri kaza, kudirin da masallaci ta sote a wannan gurin gashi ya samu. Saboda sun zo da tsari mai kyau na babban guri ne wanda a wanda suka ba da filin ba kan ka'ida ba ne, don kafin a bada ya kamata a yi bincike. Taswiran wannan hanyoyin fa ana magana ne na tun 1982.
Shugaban kwamitin kula da masallacin Etsu Nufe da tawaga sun gana da hukumar ta Abuja, inda suka cimma matsaya da ta ƙara zayyana masallacin da babbar majami'a da ke yankin da wasu alamu ne masu daraja na ƙasa da ake tinkaho da su.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya Yana yawaita yin kyaututtuka, yana kuma jawo hankulan sahabbansa su ma su yawaita yin kyaututtuka. Akan haka ne ma ina kiran masu hannu da shuni su kawo wa bayin Allah ɗauki ta hanyar taimaka musu da abinci da dai duk irin abubuwan da zai kyautata rayuwar ɗan adam.
Ɗaya daga limamin masallacin, Dr. Kabir Adam, a wata faɗakarwa da ya yi a masallacin. Nasiru Adamu El Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya, to kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka. Ana ci gaba da nuna damuwa kan yiwuwar yaduwar faɗan da ake tsakanin Isra'ila da Hamas a yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da Amurka take ƙara tura dakarunta zuwa yankin, tare da yiwa 'yan ƙasarta gargaɗi kan barazanar da za su iya fuskanta da wasu kadarorinta a yankin. Yau batun da shirin na Duniyar Amurka zai mai da hankali a kai kenan. Sunana Mahmud Lalo. Tumadalla. Isra'ila ta ƙara zafafa har-haren sama da take kaiwa akan yankin Gaza, hararen da suke ɓarnata unguwanni, yayin da ake tunanin dakarunta na shirin kutsa kai cikin yankin na Gaza. Yayin da ake ci gaba da nuna fargabar yaduwar wannan rikici a yankin Gabas ta Tsakiya, jami'in tsare-tsare a Majalisar Tsaron Amurka a fadar White House, John Kirby, ya ce har-haren da ake kaiwa akan muradun Amurka a yankin sun karu.
We know Iran continues to support Hamas and Hezbollah. And we know that Iran is closely monitoring these events and in some cases actively facilitating these attacks and spurring on others.
Kirby kenan yake cewa mun san Iran na ci gaba da taimakawa Hamas da Hezbollah. Mun kuma san cewa Iran na bibiyar abubuwan da ke faruwa sau da kafa. A wasu lokuta ma har da taimakawa wajen kai waɗannan hare-hare. Lamarin da ke tunzura wasu da ke son yin amfani da wannan rikici don su cimma burinsu ko na Iran. Mun san cewa burin Iran shine ta musanta abin da ke faruwa a nan, amma dai ba za mu bar su su yi hakan ba. Ba za kuma mu bari wata barazana ta shafi muradunmu a wannan yanki ba ba tare da mun mai da martani ba.
But we're not going to allow them to do that. We also are not going to allow any threat to our interest in the region to go unchallenged.
A dai ranar Lahadi, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya faɗa a shirin This Week na gidan talabijin ɗin ABC cewa Amurka na ƙara adadin dakaranta a yankin na Gabas ta Tsakiya.
And as you know, recently we've seen rocket and UAV attacks against bases housing our troops in Iraq and Syria.
Lloyd Austin ke nake cewa kamar yadda kuka sani, a kwanan nan mun ga harin roka da na jirgi mara matuki waɗanda aka kai a sansanonin sojojinmu da ke Iraki da Siriya. Mun damu da yiwuwar yaduwar wannan rikici. Hasali ma abin da muke gani shine ƙarin yiwuwar kai harare akan dakarunmu da mutanenmu a ɗaukacin yankin. Kuma a dalilin haka za mu ɗauki duk wani mataki da ya dace don mu tabbatar dakarunmu na cikin ƙoshin lafiya a kuma kare su.
To make sure that our troops are in the right, good position, they're protected.
Tun bayan harin da Hamas ta kai a kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, wanda ya halaka Yahudawa 400,000, Isra'ila take ta kai hare-hare a Gaza waɗanda suka halaka Falasɗina akalla 5,000. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin ba da agaji na kira da tsagaita wuta a mataki na nuna jin kai a wannan rikici. Matthew Miller shine kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka, ga kuma abin da ya faɗa a ranar Litinin ɗin da ta gabata.
Any ceasefire would give Hamas the ability to rest.
Ya ce duk wata matsaya da aka cimma ta tsagaita wuta za ta ba Hamas damar hutawa, ta gyagije, ta kuma sake ɗaura ɗamarar kai hare-hare a Isra'ila.
Ready to continue launching terrorist attacks against Israel.
To sai dai shugaban tsare-tsare a ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU, Joseph Borrell, shi ma ya faɗa a ranar Litinin cewa shugabannin ƙungiyar ta EU za su goyi bayan duk wani kira da zai ba da damar a dakatar da faɗan saboda al'amari na jin kai, domin a samu a shiga da kayayyakin agaji a yankin na Gaza. Ana dai ta ci gaba da shigar da kayayyakin agaji zuwa yankin na Gaza, yayin da a karan farko manyan motoci 20 ɗauke da kaya suka shiga yankin a ranar Asabar.
Sai dai ƙarancin man fetur na yin barazana ga ayyukan rarraba kayayyakin, yayin da sama da Falastina miliyan 2 da aka yi wa ƙawanya ke jiran a kai musu ɗauki. Kafin mu karkare shirin, ga wannan saƙon. Duniyar Amurka. Duniyar Amurka shiri ne da ke taɓa batutuwan da suka shafi na ciki da wajen ƙasar, kama daga siyasa, kimiyya, tattalin arziki, tsaro, al'adu, nishaɗi, diflomasiyya, harkokin fina-finai, kai hamma da wasanni da sauran batutuwan da suka shafi zamantakewa. Sai ku riƙa kasancewa tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato ƙarfe 3 kenan agogon Ghana, domin sauraron shirin
Duniyar Amurka.
Duniyar Amurka. Duniyar Amurka.
Duniyar Amurka.
Tare da ni, Mahmud Lalo. Da masu sauraro, baki da abin da ya sauka kenan a shirin na Duniyar Amurka na wannan makon, sai kuma wata Juma'a idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin Cindy Saine da ta haɗa asalin rahoton, sai Fiona Nandudu da ta haɗa mana shirin. Ni Mahmud Lalo nake cewa mu tara a wani makon idan Allah ya kai mu.
Madalla a gaida Mahmud Lalo, yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta hanyar imel.
Bari faro da saƙon Salu Isa Fana, ƙaramar hukumar Dandi, Kamba, jihar Kebbi, Najeriya. Ya ce, "Assalamu alaikum VOA Hausa, da Allah muna kira ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya duba halin da 'yan Najeriya suke ciki na tsadar man fetur sanadiyar janye tallafin man fetur ɗin. Allah dai ya kawo muna mafitar wannan lamarin." Sai kuma wannan saƙon da ke cewa, ina kira ga wannan gwamnatin jam'iyyar APC a Najeriya mai mulki ta sa tsadar man fetur da tsadar gas a Najeriya, in kuma ta sani ta yi wa talakawa adalci ta rage kuɗin mai, in kuma ta sani Allah shirye ta. Daga Ali Rafkana Gashuwa. Wannan saƙo na cewa, "Salam VOA Hausa, har yanzu ba mu san inda aka dosa wajen magance matsalar tsaro a jihar Katsina ba, domin rundunar KCWC kamar ba ta raye, ganin yadda 'yan bindigar suke ci gaba da kashe mutane." Sako daga Murtala Ibrahim Zangon Daura. Sai kuma saƙon Muhammad Chindo, unguwar Karofin Madaki a jihar Bauchin tarayyar Najeriya. Ya ce, "Salam VOA Hausa, a gaskiya nuna halin ko in kula da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ke yi akan matsin rayuwa da talakan ƙasarmu Najeriya ke ciki abin takaici ne. Hakika lamarin yana ci min tuwo a ƙwarya. Da wannan muke kira ga gwamnatin da ta samo hanyar da talakawa za su samu sanyi a rayuwarsu." Sai kuma saƙon Shehu Adamu Rijau ya ce, game da bashin karatu da gwamnatin shugaba Tinubu ta ce za ta fara bayarwa a farkon shekarar 2024, to gaskiya akwai ƙura, domin sharuɗan da aka gindaya a bashin sun yi tsauri da yawa. Abun yi kawai shine mutum ya nemi kuɗi ya biya wa kanshi kuɗin makaranta, ya raba kanshi da karɓan wannan bashi. Sakonmu na ƙarshe na haɗin gwiwa ne daga Jamila da Fati mata Ado Salati 10 ga Annabi Rijau da Aisha Usaini Dangote Karasuwa da Maryam Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal tare da Ado Salati 10 ga Annabi Rijau. Suka ce sauma 'yan majalisun Najeriya motocin alfarma da gwamnatin Najeriya ke son yi a daidai wannan lokacin da 'yan Najeriya ke cikin mawuyacin hali. Ko kaɗan hakan bai zo mana da mamaki ba, domin mun daɗe da sanin cewa Allah ne kaɗai ke son kura ba masu awaki ba. Amma fa ya kamata ta dinga tuna ranar haɗuwa gaban Allah, ranar da kowa zai girbi shukar da ya yi.
To masu sauraro, a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan lokacin, sai kuma can an jima da daddare za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin Zara Aminu Fage da ta taya na gabatar da shirin da Fiona wa mayi nan dudu wadda ta haɗa shirin da kuma.